Zan ci duniya ta da tsinke. Amma bari, ai ni mace ce, na san yadda zan shirya in mallake shi a hannuna. Zai dawo ƙarƙashin ikona insha Allah. Ina san ta yadda duk zan bi.
Kin sha rana fa?
Ni wallahi na sha rana.
Kai! Shi wanki ya samu matsala ne.
Na waya faɗuwa ta yi.
Allah sarki. Ai kawai ki kusan sati ɗaya ba ta nan kenan gaskiya.
A'a, to me ke faruwa?
To, kin san halin rayuwar duniya.
Haka ne.
Kuma kin san duk ɗan adam da ya ce zo mu zauna kamar ya ce zo mu saɓa ne.
Haka ne.
Shi gaba ɗaya zaman rayuwa ma kika ɗauko shi gaba ɗaya haƙuri ake da shi.
Sosai.
Balle ki ɗauko zaman aure. Kuma a cikin ga aure shi kansa in kika ɗauko shi kika sa shi a mizani gaba ɗaya haƙuri ne.
Haka ne.
Eh, gaba ɗaya kamar ibada ne shi kansa ma auren. Wallahi. To Allah ya samu dace.
Amin.
Allah ya ba mu ikon cin jarabawa.
Bari in tashi in tafi tun da ma na tarar ba ta nan.
Domin haka kuma gashi ba a kawo ruwan ba.
Eh. Gaskiya na gode, ba damuwa.
To masha Allah, ki gaida gida.
To oke.
Eh, ki gaida gida.
To sai an jima.
Ina ce ba ma ce na ke. A ba na rayuwa. Zama mutum biyu ai ya fi daɗi. A kinga. Ai kamar mantuwa ta ko? Ai lambar waya ce. Ka kira ni. Ka kira ni. Yanzu ma kuwa.
Assalamu alaikum. Wash, Allah na. Sannu da gida. Ya na ga kayan shiru ne?
Daga ina kike?
Wala dama na je gidan ƙawata ne magana wani kuɗin adashi da nake yi.
Gidan ƙawarki?
Eh wallahi.
Wa kika tambaya kika tafi gidan ƙawarki?
Ban tambayi kowa ba, kawai na je ne dai ka san magana adashin nan. Mu mata muna ɗan adashin nan don mu rufa ma kanmu asiri.
Kenan zaman kanki kike a nan gidan?
A'a, ban ce ba.
Ni cewa nake duk mace da take a ƙarƙashin wani za ta wani wuri sai da izinin wannan wanda ke a ƙasa shi.
To haka ne, amma dai ai na ga ka fita ne shi yasa ni ma na fita.
In na fita ba za ki bari na ki tambaye ni ko kuma kafin na fita ki ce min ga inda za ki. Kawai sai dai na tarar ba nan.
Kawai ni na fita, in ka dawo zan gaya ma.
Kan kin biya buƙatar ki kenan?
Eh.
Ok, to kenan wannan wata al'ada kuka ɗauko da ku za ku iya fita ko ma me ku yi sannan ku dawo in mijin yana ku dawo.
Ki fa tsaya ka ji. Ina fa ganin kwanan nan ka sa ido a kaina. Kana mun wani gani-ganin wa'insu abubuwan da a da ba ka mun. Yanzu duk yi mun kake yi, wai menene sila? Eh? Menene haka? Ni fa wannan abun ya fa ishe ni, ya dame ni gaskiya. In na fita ka ce na fita na yi kaza ne kaza, shi ni ba ni da ikon kaina, ban da incin kaina sai abin da kaga dama ka ban mu.
Ah, bari ki ji, da kina da ƴancin kanki a gida za a baki ki zauna. A nan Ki min shiru na ce miki da Allah.
Gaskiya ni na gaji. Na gaji.
Idan kina da ƴancin kanki a gida za ki zauna sai ki abin da kika ga dama.
Don haka ka sauya, ni fa gaba ɗaya ka sa ido a kaina.
Za ki saurare ni ko kuma shirme za ki ci gaba da faɗa? Ai ita mace mai ƴanci ita ce ta a ƙarƙashin mijinta. Mace mai ƴanci ita ce a gidan mijinta. Duk mace da take da cikakken ƴanci ita ce ƙarƙashin namijin ne isa ya control ɗinta ya ba ta dama ta yi aure. Ko ta yi ko ta bari. Amma duk wanda take yin abu da kan gaman kanta sa sakai ba ta da wani cikakken ƴanci.
A cewar ka ko? Ni ko ina ga hakan shine incin kaina. In fita a lokacin da na ga dama, in dawo a lokacin da na ga dama. Ehe.
Amma dai kin san nan gidan aure ne ba gidan bariki ba ne ko?
Gidan aure ne na sani, saboda ganin na yi auren da yinsa da barinsa duka uwarsu ɗaya a gurina. To shi yasa idan na tashi in wanke ƙafafuwa na in tafi. In je in yi harkar gabana in dawo. Ehe.
Don haka ina so ka gane ni ma fa ƴa ce mai ƴanci kamar kowa. Hehe.
To mai yanci sannu da zuwa.
Yawwa.
Gaskiya kin yi ƙoƙari sosai.
Me ma ka dafa a gidan da na fita? Yunwa nake ji wallahi.
Yanci.
Idan ma ka dafa ɗan zubo min ko da garau-garau ce kai in ɗan ci. Dan ba ma tsaya ni na tsaya in dafa in ci ba. Na san da ka dawo za ka dafa min dan kai ne kukan nawa.
Ni kwan tambaye ki mana.
Ina sa na sani.
Wai me yake damun ki ne kwana biyu?
Da kanka za ka ba amsa da kanka.
Irin wannan rayuwa kika zaɓo mu dinga yi da ke yanzu kika zaɓa? Haka kika fi so?
Ni ba hayaniyan nan fa ta ishe ni, don Allah ka tashi ka tafi kai harkar gaban ka, ka bar ni in kwanta in huta. Na je na yi yawo na dawo rana ta buge ni, kuma sannan kai ka ce abin nan, don Allah ka tafi ka bar ni in sha iska mana. A'a. Ha ba.
Shikenan. Yanda kike so kin ji? Kar ki damu, duniya ce ai.
Hello? To ya hanya ya kika je gida? To in ban da abinki ki da ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi. Allah sarki, Allah sarki. Sai dai kuskuren ki ɗaya. Ai da kin sani kin tsaya mun bike mun kwashe ba za ki tafi ki bar ni tunani ba. Ai yanda kika tafi kika bar ni a gurin nan haka har yanzu ina kwance a gurin nan, yanda na ga dare haka na ga rana. To godiya nake da wannan yabawa, godiya nake. To amma a wani hanzari ba gudu ba. Mun ji kamar labarin an ce kina da aure. A kan nawa? Ikon Allah, Allah sarki. Za ki rabu da mijin naki? To godiya nake. Ni kuma albishir ɗaya da zan miki da karan da kika kashe aurenki, kika rabu da wannan mijin. Kar ki taho da komai na gidan nan ki bar mai shi, shine matsiyaci. Ki taho komai da kika gani na gidan nan nawa ne, ni ma komai na mallaka miki. A to da dukiyata da ni kaina duk ba naki ba ne, na mallaka miki kaina balle dukiyata. To a to godiya nake. To yanzu kamar yaushe zan saurare ki, domin yanzu komai nawa zan ajiye shi in dakata in mai da hankali a gare ki. To godiya nake. To shikenan. To Allah ya kai mu, ina sauraron ki. Yawwa. To